Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya nuna damuwa kan maganganun Donald Trump game da Najeriya bayan zargin kisan Kiristoci. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi magana bayan barazanan ƙasar Amurka kan Najeriya. Kwankwaso ya bayyana damuwa kan maganganun Donald Trump game da Najeriya bayan da ya ja layi kan ƙasar. Jagoran siyasar Kwankwasiya ya bayyana hakan ne a ranar Lahadi 2 ga watan Nuwamban 2025. Wannan martani na tsohon gwamnan Kano ya biyo bayan barazana da shugaban Amurka Donald Trump ya yi a ranar Asabar 1 ga watan Nuwamba na 2025. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar aika sojojin Amurka zuwa Najeriya idan gwamnati ta kasa matakai. Hakan na zuwa ne bayan Amurka ta nuna damuwa kan zargin yi wa Kiristoci kisan kiyashi wadda ya tayar da hankula. Trump ya ce zai hana Najeriya tallafin ƙetare, ya kuma ɗauki matakai mai tsauri cikin gaggawa kan masu tayar da kayar baya. Kwankwaso ya jaddada cewa Najeriya ƙasa ce mai yancin kai, kuma barazanar tsaro ba ta bambanta addini, kabila ko siyasa yayin da 'yan ta'adda suke addabar jama'a. Ya buƙaci Amurka da taimaka a fasahar zamani wajen yaki da matsalar tsaro maimakon furuci da zai kara rarraba kan al'ummato ko tayar da hankula. A cikin rubutun Kwankwaso ya ce, "Na lura akwai damuwa game da maganar da shugaba Trump ke yi kan Najeriya, musamman bayan sanya ƙasar mu cikin jerin ƙasashe masu damuwa ta musamman. Ya dace a jaddada cewa ƙasar mu kasa ce mai cikakken yanci wacce al'amuranta ke fuskantar barazana daga miyagu a sassa daban-daban na ƙasar. Amurka ya kamata ta taimaka wa hukumomin tsaron Najeriya da fasahan zamani domin magance matsaloli maimako ta ɗauki matakan da za su kara rarrabuwa a ƙasar mu." Ya kuma shawarci gwamnati ta naɗa jakadu na musamman da kuma jakadun cikakku domin ƙarfafa hulɗa da Amurka da kare muradun Najeriya a duniya. A ƙarshe ya yi kira ga 'yan ƙasa da su kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a wannan lokaci, yana mai cewa lokaci ne da haɗin kai, inda ya addu'a Allah ya albarkaci Najeriya. Hakan kuma ya dace gwamnatin Najeriya ta naɗa jakadu na musamman daga cikin manyan diplomasiyan ƙasar domin tattaunawa da gwamnatin Amurka. Bugu da kare, akwai buƙatar a naɗa jakadu na dindindin domin kare muradun Najeriya a matakin duniya. Ga 'yan uwana 'yan ƙasa, wannan lokaci ne da ya kamata mu fifita haɗin kai da kishin ƙasa fiye da rarrabuwar kai, in ji Rabi'u Musa Kwankwaso. To ma sauraro, ka kumanta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.